Kana da ɗan uwa ya bugo maka waya sun ga wata a garinsu, nan kuma shugabanni ba su ce an ga wata ba, wanne za ka kama ne? Ga ɗan uwanka ka yarda da shi, watakila ma na addini ne, ka yarda da maganarsu, su sun ga wata, amma nan shugabanni ba su ce an ga wata ba, sun ce za a cika azumi. Wanne za mu dinga ɗauka ne? Na shugabanni. Na shugabanni, saboda mu dinga tafiya sau ɗaya, ko ba haka ba? Eh, to me yasa ba za mu kama na waɗancan ba alhali mun yarda da su? Saboda ya kamata su sanar wa shugabannin. Tunda ba su sanar ba, to kaga ganin su bai tabbata ba kenan. Mun gane wannan ko? To mu ɗauka sun sanar, amma su shugabannin suka ce bai tabbata ba, shi kenan bai tabbata ba. Kun gane ko? Mu daina ajiye azumi kawai don wasu sun ce sun gani. Mu cika. Ina hujja, ina dalili? Ai komai da hujja ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sumu yawma yasumun nas wa aftiru yawma yaftirun nas. Ku azumi ranar da mutanen garin ku suke yi, ku ajiye ranar da mutanen garin ku
suka ajiye.
Ko ranar da mutane suke azumi ka tafi ranar da suka ajiye
Ka ajiye su.
Daga na shugabanni za mu dinga ɗauka, na shugabanni za mu dinga ɗauka. Mun gane wannan ko? Amma maganar jita-jita, wane ya ji an ce an ga wata a Damaturu, wane ya ce ya ji an ga wata a Damaturu, ai ba mu da haɗin kai ne. Ina shugabanni? Su ya kamata su sanar da mu. Ko wanda ya ga wata zamanin Annabi, ai ba zuwa ya ce jama'a ne na ga wata ba, wajen annabin ya tafi direct. Annabi ya masa tambayoyi, ya ce to jama'a mu tashi da azumi. Ba sai ka tafi wajen sarkin musulmi ba ko? Ku je, in ya ce a tayar da azumi sai a tayar, in ya ce ajiye aji. Mu daina wani abin nan, ka dinga cin abinci kai ma cikin shakka. Eh, ce wallahi tallahi an gani, kaga ka sha wahala kenan. Amma ka ajiye ranar da kowa ya ajiye ba. Eh, da ka zo sai ka ɗan yi wura-wura, ka ɗan duba, ka ga ba za ka ji kunya ba, sai ka jawo goro ka sa a baki, kaga ka sha wahala kenan. Eh, dama kuma ya zama ismu kenan. Wal ismu ma haka fi nafsika. Eh, yawwa yawwa, gashi a Facebook, gashi an yi sallah ma a can, a can Kamba, gashi gashi ka gani, wallahi sun yi sallah. To kaga an sha wahala kenan. Yanzu ranar da aka yi sallan nan ta gari gaba ɗaya, wane ne zaka tsaya kana ce masa kalli a Facebook a Kano an yi sallah, a Jigawa an yi? Sumu yau mai sumun nas. Ku yi azumi ranar da mutane, ranar da suka aje. Na ji da kunne na Sheikh Ismaila Idris, Allah ya masa rahama, ya ce da mutanen duniya za su yi ittifaki su nuna wani wata su ce wannan shine Ramadan, su hau azumi, to a wajen Allah ya zama Ramadan. Mutane dai su haɗu gaba ɗaya su ce to mu wannan watan na Shawwal ba Shawwal ba ne, Ramadan ne, su fara azumi, to a wajen Allah ya zama Ramadan. Wadda maganar mutane tana da ƙarfi. To shugabanni sun ce ba a gani ba, sannan kuma suka zo suka ce in ma an gani, su suka ce ba a gani ba, a bar zunubin a kansu. To me ya damu ka azumi kuma ƙwaya ɗaya? To wani ma tun kafin ma a je ranar, tun kafin a gani ce shi wallahi ko an gani ko ba a gani ba.